Godiya ta da nake gaya ma har ta bani ƙarfin gwiwar in zo ne wannan program ɗin, wallahi godiya ta da Allah ya tabbatar min da Dr. Dauda Lawal Dare, gwamnan Zamfara, shi kadai. Wallahi da Allah ya tabbatar min ni alhamdulillah, domin ko da ba jam'iyya ta da shi ɗaya ba ko to masoyina ne, ni ma kuma masoyinsa ne. Kuma abin da na roƙa masa da abin da nema campaign da yadda na dinga kira magoya baya na Zamfara su tashi su roƙi Allah, Allah ya tabbatar da Dauda Lawal Dare. Yau Court of Supreme Court ta tabbatar da Dauda Lawal Dare, wallahi kamar ni an tabbatar min da Dr. Nasiru Yusuf Gawuna ne. Ina tabbatarwa da dukkan ɗan jam'iyyar APC, wallahi ku sha kurumin ku, kada wanda ya ce wai zai bar jam'iyya, wai zai fita saboda wannan hukunci. A'a, Allah ya yi hukuncinsa kuma shine daidai. Kuma ina tabbatarwa da duk ɗan jam'iyyar APC, ai na faɗa na ce in ma ya wuce tenuwa ɗaya zai yi. A to yanzu gashi ya wuce ɗin ko, to tenuwa ɗaya zai. Ina tabbatarwa da al'umma, in dai muna cikin jam'iyyar APC, kuma duk wani ɗan Kwankwasiya da yake faɗin jihar Kano da wani ɗan APC da yake faɗin jihar Kano da wanda ma ba siyasa yake ba, ku rubuta ku aji, jam'iyyar APC za a shigo. Jam'iyyar APC, Kwankwasa da Abba da duk ɗan Kwankwasiya za su shigo APC.
Na yi qualifying na cita, amma na san ita ce destroyer ta rayuwa a jihar Kano.
Za mu gyara gari, za a jawo mutane masu sa hannun jari, za a kawo tallafi ɓangaren lafiya, za a inganta ilimi.
Faɗo akan talakawa, za ka hau Dala da Goron Dutse, za ka yi kaza, za ka sosa bayanka da manjagara, duk ka gama wa'annan abubuwan ba kai abin da ya kamata ba, yanzu kake tunanin za ka yi wani abu.
Abin duk da Allah ya yi hukunci a Kano haka shine mafi alkhairi. Allah baya sabon aiki. Kuma har yanzu har gobe bana da na sanin yin jam'iyyar APC, bana da na sanin bin Dr. Abdullahi Umar Ganduje, bana da na sanin goyon bayan nasarar Dr. Nasiru Yusuf Gawuna. Wallahi bana shakkin, kuma bana shakkin ni dan APC ne.
Amma wace nasara Gawunan yayi?
A'a, kaga ai hukunci da aka yi, Allah ya tabbatar da shi Abba Kabir Yusuf a matsayin gwamna. Ina taya shi murna, ina taya shi Allah ya taya shi riko. A gaba ake? Ai ba gaba bace, siyasa ce. Amma me ina tabbatarwa da dukkan ɗan jam'iyyar APC, wallahi ku sha kurumin ku, kada wanda ya ce wai zai bar jam'iyya, wai zai fita saboda wannan hukunci. A'a, Allah ya yi hukuncinsa kuma shine daidai. Kuma ina tabbatarwa da duk ɗan jam'iyyar APC, ai na faɗa na ce in ma ya wuce tenuwa ɗaya zai yi. A to yanzu gashi ya wuce ɗin ko, to tenuwa ɗaya zai. Ina tabbatarwa da al'umma, in dai muna cikin jam'iyyar APC, kuma duk wani ɗan Kwankwasiya da yake faɗin jihar Kano da wani ɗan APC da yake faɗin jihar Kano da wanda ma ba siyasa yake ba, ku rubuta ku aji, jam'iyyar APC za a shigo. Jam'iyyar APC, Kwankwasa da Abba da duk ɗan Kwankwasiya za su shigo APC. Za a zo a haɗu, za su zo su same mu a cikin APC, gidanmu ne. Mu siyasan nan ba mu ɗauke ta gaba ba. A Alhaji su shigo mana, in an shigo a zuwa a mu'amala.
Dama yarjejeniya kuka yi da su cewar za su dawo jam'iyyar ku ko yaya?
Kowa ya san gidan ubansa a siyasa. Ina tabbatar maka a cikin schedule ɗin reciprocal arrangement da aka yi wanda yake ƙarƙashin ƙasa, Alhaji, Kwankwasawa 'yan APC ne za su shigo APC. Kuma ku rubuta, kowaye ya rubuta ya aji.
To me yasa za su dawo? Me yasa za su dawo?
Dalili? A ai kasuwar buƙata ce siyasa. Ai suna da gudunmawar da za su iya bayarwa a APC. Gaskiya ne. Ai ba za ka ɗauki Kwankwasiya ko ɗan Kwankwasiya ko Kwankwasa ko Abba ka ce wai in ya shigo APC a ai ƙaruwa ta yi. So muke jam'iyyar mu ta samu gaci.
Amma idan suka koma APC ba ka gani jagoran naka har ta da suke ikirari sun masa ta tabbata kenan.
Wannan kuma gobe ta Allah ce, Allah ne ya san me zai faru gobe. Amma a matsayin Dr. Abdullahi Umar Ganduje shugaban jam'iyyar APC, ko yau Allah ya sauke shi daga kan kujerar APC chairman, wallahi ya zama hero, kuma dole mu tafa masa domin kyakkyawar zuciyarsa da yadda ya riko da jam'iyyar kuma aka samu nasarori a jihohi da dama. Saboda haka shigowar Kwankwasawa ko Kwankwasa ko Abba jam'iyyar APC wallahi ba za ta hana ni in sa jan hula ba, ba za ta sa ni wai in bi tsarin Kwankwasiya ba, domin na santa, na santa, na san me yake cikinta. Alhaji, bari in gaya maka, duk wani ɗan Kwankwasiya, yara 'yan zamani na yanzu, mu da mu aka aka feɗe aka yi komai, mun san me a cikinta. Amma me su shigo APC kuma za su tarar da mu, jam'iyyar mu ce. Alhaji, ai ritaya a ce sun shigo APC mun fita, ai shine aka kai Dr. Abdullahi Umar Ganduje ƙasa, Yana da amintaccen nasa shugaban ƙasa. Alhaji, ka ce zai bar jam'iyya a ina? Ba wannan zance. Amma dai ina tabbatarwa da al'ummar Najeriya, ina tabbatarwa da duk ɗan jam'iyyar APC, wallahi kada kowa gwiwarsa ta sanyi. Ku fito ku ci gaba da ma'amala da kowa. Siyasa ce, ba gaba ba ce.
Ma ba ka gani idan aka ce sun koma APC, shi jagoran naku dole dukawa shi ɗaya jagoran nasa zai, saboda dama can mai gidansa ne, tare aka faru a haka?
A'a, ai dama na gaya ma ba gaba ba ce. Ai kowa ya ga Dr. Abdullahi Umar Ganduje ya ga Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso. Ai siyasa a yi ta ba da gaba ba, kuma siyasa haka haka sharaɗanta yake. A yanzu shi abin da ya tafi shi Kwankwaso ya yi a PDP, abu mai kyau ya ƙulla? Ai ba abu mai kyau ya ƙulla ba. Kuma ya fita ya kafa tasa jam'iyyar, kuma yanzu zai bar tasa jam'iyyar, zai narkar da ita, dama babu ita, zai kuma shiga APC. Kuma in ya shiga APC za a zo a haɗu gaba ɗaya.
Wai har Abba zai koma APC ko shi kaɗai?
Ina dukka gaba ɗaya, duk wanda yake da aƙidar Kwankwasiya, yake bin Kwankwaso, wallahi zai koma APC. Kuma zaka ce na faɗa, kuma ina nan akan magana ta, in ma Abba Kabiru Yusuf ya wuce, tenuwa ɗaya zai yi. Wannan shine kira na. Kuma abin da nake kira da ɗan jam'iyyar APC, kada a yi rigima, kada a yi zage-zage, kada a yi gaba da kowa. Kowa arzikinsa zai ci, ba wanda ya isa hana ka cin arziki. Kuma kamar yadda nake gaya ma, ai nasara, ni na samu nasara, alhamdulillah, domin jihata ta zauna lafiya, domin ba a yi rigima ba, ba a yi rikice-rikice ba, ba mu ciwo junanmu mutunci ba. Saboda haka godiya ta da nake gaya ma har ta bani ƙarfin gwiwar in zo ne wannan program ɗin, wallahi godiya ta da Allah da Allah ya tabbatar min da Dr. Dauda Lawal Dare, gwamnan Zamfara, shi kadai, wallahi da Allah ya tabbatar min ni alhamdulillah. Domin ko da ba jam'iyya ta da shi ɗaya ba ko, to masoyina ne, ni ma kuma masoyinsa ne. Kuma abin da na roƙa masa da abin da nema campaign da yadda na dinga kira magoya baya na Zamfara su tashi su roƙi Allah, Allah ya tabbatar da Dauda Lawal Dare. Yau Court of Supreme Court ta tabbatar da Dauda Lawal Dare, wallahi kamar ni an tabbatar min da Dr. Nasiru Yusuf Gawuna ne. Dalili, na ci nasara, domin ai Allah baka cewa komai, zaka ɗaga hannu Allah komai Allah ya maka.
Ko dama Iya cewa ka raba kafa, idan Kano an bawa Abba sai ka koma Zamfara kenan da harkokinka.
Kaga ai ni ina tabbatar maka, duk da Abba ya samu nasara a yanzu, wallahi ba wanda ya isa ni Ibrahim Soja ka ce wai zan bi shi, wai zan zo in yabo Abba, wai zan yabo gwamnatin Abba, wai ina tunanin zan shiga Kwankwasiya. Alhaji, mai wannan tunanin, mai wannan mafarkin ma ya daina.
Maganar shawarwari fa domin a ciyar da jihar gaba.
Abin da zan ba da shawara, ko si mai kyau ko kada si mai kyau, ni dai na tabbatar ga su, ga al'ummar Kano, ga gwamnatin Abba, ga 'yan kasuwar Kano, ga gwamnatin Abba, ga waɗanda aka kwantar yanzu suna asibiti a kwance wanda aka rusu a filin Idi, ga gwamnatin Abba, ga ma'aikata, ga gwamnatin Abba kuma ga masarauta.
Menene saƙon
Gaba tsini baya tsini. Saƙona na ƙarshe, ine wa kowa fatan alkhairi, kuma alhamdulillah, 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 mun gode wa Allah da Allah ya nuna mana farkon abin da ya kama ƙarshen sa. Muna cikin godiyar Allah, muna cikin nutsuwa, muna cikin annashuwa, muna cikin yi wa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama salati. Me yafi wannan? Kuma yadda nake gaya ma, ina ƙara gaya ma, wallahi Allah ya mun komai, Allah ya mun komai. Tunda Allah ya tabbatar da gwamnan Zamfara Dauda Lawal Dare, Alhaji, ai ni ba abin da zan ce wa Allah sai dan gode wa Allah, domin wanda yake da tunani yake ganin shi ne zai iya ba kansa dama ko kujerar, kamar shi kansa tsohon gwamnan Bello Matawalle, yau gashi yana matsayin ministan tsaron, kuma Allah ya yi abin da ya ga dama, Allah ya yi ikonsa, Allah ya tabbatar da Dauda Lawal Dare, kuma zai shekara 8 yana mulkin Zamfara, kuma cikin nutsuwa, cikin amincin Allah, cikin taimakawa bayan Allah da gina Zamfara. Domin dole ne ka jinjina wa Dauda Lawan wajen yadda yake ƙoƙarin ci gaba da jihar Zamfara. Alhaji, mutane za su sha mamaki.
Shi ba su ya koma APC ba ke.
Alhaji, ko ya koma APC ko ba ya koma APC ba, ina yaba wa Dauda Lawal Dare, Allah ya taya shi riko, kuma da yardar Allah sai ya shekara 8 akan mulki. Duka ɗan APC kowa ya ce alhamdulillah, masha Allah.